Littafin da kai ƙarshen shi ba muka dakatar saboda waɗansu uzuruka na rayuwa. Sani ba, insha Allah ta'ala aka samu lokaci za mu zo mu saka wannan littafin a wannan bagire don a ji irin littattafai da waton a Shek Abubakar Mahmud Gumi ya wallafa a rayuwarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya shi a gidan aljanna tare da sauran malamanmu na sunna baki ɗaya. Ko kuma Allah ta'ala ya sa mu yi ƙarshe na ƙwarai, mu cika da imani. Idan ba manta ba, muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Satin da ya gabata mun kwana a aya ta waton 12 ne ko? Qul lillazina kafaru satughlabuna. Mun karanta kadabi ali fir'auna ko aya ta 10 muka kwana ko? Saboda lokaci ba mu karanta, ba mu fassara kadabi ali fir'auna ba. An fassara ko? Ina tsammanin dama a wannan bagiran za mu tashi aya ta 12, bayan mun ji cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya muna bayani siga na addu'a da kuma yanayin yadda za zai kasance wajen yin addu'a, cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala mai haɗa mutane ne a ranar alkiyama, kuma ya gaya mana cewa hakika wanda suka kafirta su ne waton kafirai wanda ba su yarda da tashi alkiyama ba, a dukiyarsu da 'ya'yansu ba za su amfanar da su da komai ba a wajen Allah, sannan kuma za su kasance makamashi na wuta. Haka suka kasance kamar Adawa lokacin mutanen Fir'auna da makamantansu. Muna roƙo Allah ta'ala ya muna tsari daga azabarsa. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa ga Annabi Muhammad: qul lil ladzina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم